Ina masoya mawaƙi Ado Isa Gwanja, a yau mun zo muku da babban albishir game da fitaccen mawaƙin. Ku kasance da mu cikin bidiyon nan har ƙarshe domin ku ji wannan wani babban albishir ne muka zo muku da shi. Amma kafin mu gaya muku wannan albishir, mai saurari, kada ka manta, idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin kan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kan ku samu bidiyon namu a koda yaushe. To, mai saurare, mawaƙin dai Ado Isa Gwanja ya shirya muku wata fitacciyar waƙa ta sa, wato mai suna A Banza, wacce wannan waƙa tana nan a yanzu haka ya sake ta. To amma na san da cewa da yawa masoyan nan mawaƙin Ado Isa Gwanja ba san da cewa saki wannan waƙa ba. To ita dai wannan waƙa a jiya ne aka saki wannan fitacciyar waƙa. Sai dai wannan waƙa mawaƙin Ado Isa Gwanja ba a YouTube channel ɗinsa ya kawo muku ita ba, kamar yadda ya saba kawo muku sababbin waƙoƙinsa. Ita dai wannan waƙa tana nan an sake ta a YouTube channel ɗin wato Mai Shadda Global Resources. Sai ku gada za a zuwa YouTube channel ɗin nasa na Mai Shadda Global Resources domin ku sauke wannan fitacciyar waƙa wato mai suna A Banza. Domin ko wannan waƙa, mai saurare, ya mawaƙin Ado Isa Gwanja ya zuba kalamai masu daɗi a cikin wannan waƙa tasa wato mai suna A Banza. Domin kuwa mawaƙin ya tsaya ya zuba basira sosai a cikin wannan waƙa tasa wato mai suna A Banza. Mai saurare, wannan waƙa dai tabbas, mai saurare, na tabbatar cewa an kuka saurare ta za ta nishaɗantar da ku sosai, domin kuwa wasu ma suna cewa ta fi waƙar War da kuma Luwai da kuma waƙar sa ta Cas. Sannan kuma, mai saurare, mawaƙin yana nan yana ta ƙoƙarin shirya muku fitaccen album ɗinsa na shekarar 2023, wanda wannan album, mai saurare, na tabbatar cewa zai nishaɗantar da ku sosai, domin kuwa duba da irin cece kucen da ake ta ji akan cewa mawaƙin wato Ado Isa Gwanja ya kwana, to san ba haka ba ne ba, domin kuwa 'yan bayan na iya ne kawai suke cece kuce akan wannan batu. To a yanzu dai mawaƙin da ya shirya muku album ɗinsa na shekarar 2023, wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za mu sanar da ku ranar da za a saki wannan album a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu ta hanyar danna subscribe da danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai sa da zarar mun ɗaura sabon videos a riƙa sanar da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Sannan mai saurare, kada ku manta da ita dai wannan waƙa wato mai suna A Banza tana nan akan YouTube channel ɗin wato Mai Shadda Global Resources. Kamfanin na Mai Shadda Global Resources shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan waƙa wato mai suna A Banza, domin kuwa kamfanin na Mai Shadda Global Resources shine yasa mawaƙin Ado Isa Gwanja ya rera masa wannan waƙa, domin kuwa waƙar zai sata ne a cikin wani series nasa da yake shirya masoyansa wato mai suna Gidan Sarauta, wanda wannan series na tabbatar mai saurare shi kansa wannan series din zai nishaɗantar da ku sosai, domin kuwa an zuba waƙoƙi daban-daban, domin kuwa mawaƙi Nura Inuwa shi ma ya rangada waƙa, sannan mawaƙi Umar M Sharif shi ma bai kasa a gobe da ya rangada waƙa a cikin wannan gawurtaccen series, da kuma mawaƙi Abdul Diwan shi ma ya zo basira sosai a cikin wannan fitaccen kundi wato mai suna Gidan Sarauta, domin kuwa sakamakon irin waƙoƙin da aka zuba sosai a cikin wannan series shi yasa aka fitar da album wato mai suna Gidan Sarauta. Wannan album idan kuna so ku same shi, kawai ku je YouTube channel din wato Mai Shadda Global Resources, a nan ne za ku samu cikakkun waƙoƙin da aka rera a cikin wannan fitaccen series din wato mai suna Gidan Sarauta. To mai saurare, kun dai ji a yadda muka bayyana muku za ku samu wa'innan fitaccen waƙoƙi da wa'innan mawaƙa suka rera. A nan za ku samu waƙar A Banza wacce mawaƙi Ado Isa Gwanja ya rera a cikin wannan gartaccen series wato mai suna Gidan Sarauta. To mai saurare, duka duka nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun